Wa ashabil ihdathat, da wayannan yan kirkiro sababbin abubuwan. Wa tasahalna ma'ahum, muka yi sakaci. Fa innana nahnu allazina nadi, mu ne za mu taɓi. Wa rubbama nanshabbul fitna wal qital, kila ma in muka yi wasa har mu jawo mun samar da bid'a da fitina da yaƙe-yaƙe. Wa tusfaku dima bi sababina, har a zubar da jinnai sanadiyan mu ko sanadiyan aikin mu. Wala nastati'u an natakhallasa minha, kuma ba za mu iya kuɓuta ba daga haka. To Allah ya tsare. Malam sai ya shiga yana daɗa sharhi dai da bayani akan maganan mai Barbahari da yake cewa fa'azumat wa sarar dinan yudanu biha. Ma'ana yana nufin annal bid'a, ita bid'a, iza turikat tasiru, idan aka batta tana cin karanta ba babbaka, to tasiru hiya din fi ma ba, sai ta zo ta zama ita ne addini. Idan da ku bar bid'a, ba za a yi yaƙi da bid'a ba, to za ta waye gari ta zama ita ce addini. Ko ba haka ba ne? Yanzu a Nigerian context, mu a nan kaɗai in muka lura, ai akwai wasu abubuwa na bid'a da idan ka je wasu ƙauyukan ma, in ka ce wannan abun ma ba shine addini ba, ai tashi hankali. Wallahi wallahi, idan ka ce wannan abun ba shine musulunci ba ma, tashi hankali. Saboda su ba abin da suka sani sai wannan ɗin. Wanda zai zo ya ce wannan ɗin ba shine ba, za su ce ƙarya ne, kai ne ka zo da sabon al'amari, na haka yanzu kai ne ka zo da bid'a. Addini ya zama baƙo. In ka zo da sabon abu, ka zo da baƙon abu. Me yasa haka ya faru? Saboda ba a yi huɓɓasa ba tun da wuri wajen daƙilewa. Kaga duk wannan kaman exposing challenges, kaman malam yana daɗa gaya mana ƙalubale ne wanda yake kan al'ummar musulmi, ƙalubale wanda yake kan al'ummar musulmi. Allah ya sauwaƙe. Malam ya ce wa qad sabaqa qawluhu, tun da dan ya riga ya ce ma ahadasa nasu bid'atan illa rufi'a misluha min as-sunnah. Ba mutane ba su taɓa ƙirƙiro wata bid'a ba face a daidai gurbin da suka sanya bid'a ɗin an ɗage wani sunna ne aka sa bid'an a wurin. Duk abin da kake yi na bid'a, a gurin da kake yin abin akwai abin da ya kamata ka yi na sunna ka bari ne yasa kake yin wannan bid'a eh. Sai malam ya ce hatta tasiral bid'u hiya din, aka yi ta wannan sakaci har sun da bid'a ta zama ita ce addini. Wa turfa'u as-sunana, ana ɗage sunnoni. Wa tasirul bid'u hiya din, biɗa ta zama ita ce addini inda hazal mujtama, a wannan al'umma. Wa laysa ma'ana zalika, amma hakan ba yana nufin anna kullal ummati kazalika, wace dukkanin al'umma haka ba ne ba, a'a. Lakin al mujtama alladhi yasmahu lil bid'i, amma community ɗin da suka yarda suka bar biɗa ya samu sake, to shine za a samu hakan a wurin. Community ko al'umman da suka yarda suka bar biɗa. Therefore daga zaran al'ummar ku ta ƙirƙiro wani biɗa, to kar ka ce ba ruwanka, a'a, ka zo ka faɗi sunna. Illa iyaka akwai ƙa'idoji na addini da usulubi na Ahlus sunna wurin inkari, ko domin inkari ba shine faɗa ko shine faɗa, inkari ba shine zage-zage ba, inkari ba shine faɗa ba, ba shine zage-zage ba, ba shine rashin mutuntawa ba. A'a, duk wanda za ka yi inkarinsa, idan ka zaɓi kalmomi mai kyau zai fi fahimtanka, ba haka ba ne? Duk wanda za ka yi inkarin abin da yake yi, idan ka zaɓi kalmomi mai kyau zai fi fahimtar ka, waɗanda suke tare da shi ma za su fi fahimtar ka. Amma idan ka kausasa lafazi, Ka ci mutuncin shi misali, da Allah zai fahimce ka? Izhab ila fir'auna ko innahu tagha, ko izhaba ila fir'auna innahu tagha wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku tafi ya zuwa ga fir'auna, wato ma'ana da Musa da Harun, innahu tagha, saboda fir'auna yayi ɗagawa, yayi ta'addanci, yayi kafirci. Wa qula lahu qawlan layyinan, kuma ku gaya masa magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, domin wala Allah ya ji ya wa'astu ko ya ji tsoron Allah. Kenan kaga duk wanda zaka fuskanta da maganganunka, laifinsa bai kai laifin fir'auna. Kai kuma duk iyawanka da saninka baka kai annabin Allah Musa ba ko annabawa Musa da Haruna ba. To Allah sai ya ba su usulubi, bai ba su da usulubin su ko? Wani usulubi ya ba su? Qula lahu qawlan layyinan. Kaga shine usulubin kenan, almuttafaqu alaiha. Ku gaya masa magana mai taushi. Kuma wannan shine muke gani a tsakanin malamanmu na Ahlus sunna, ko ake karantawa a tarihi. Idan za ka yi raddi wa mutum, sai a ce wani rahimahullah ya ce kaza da kaza da kaza, wannan khata ne, kaza da kaza da kaza shine daidai. Ba taɓa mutuncinsa, ba taɓa shakhsiyarsa, ba wani abin da ya sha, bal ma addu'a ake masa. To wannan idan ya ji zai fi kama hankali. Idan ma shi bai yadda ba, wani in ya ji zai san cewa kai baka ci mutuncin wancan ɗin ba. To a taƙaice dai raddi dole ne, amma a bi ƙa'ida. Sannan magana akan ahlul bida'i dole ne, amma a bi ƙa'ida, a bi tsari. Shi yasa malam yake jan kunnen mu a nan, ya ce in dai za mu yi shiru to bid'a ɗin nan fa zai yaɗu ne. Allah ya sauke. Sai ya ci gaba yana cewa walaysa ma'ana zalika anna kullal ummati kadhalik, walakin al-mujtama'a allazi yasmahu lil bida'i bi an tantashira fihi tasiru hiya ad-din fi. Al'ummar da ta yadda ta bar bid'a ya yaɗu a ciki, to bid'an za ta waye gari ta zamo ita ne addini a wannan al'umman, a wannan community din. Lakin laysa ma'ana hadha anna ad-din inqada, amma ma'anin wannan ba shine yana nuna cewa addinin ya ƙare ba, bal yaqumu unasun akharuna fi buqatin thaniya. Dole a samu kuma wasu mutanen a wani ƙasan ko a wani garin wanda za su tashi kuma su tabbatar da addini. Idan ku kun yi sakaci, kun ba da dama ma 'yan bid'a sun ci karansu ba babbaka, to sai Allah kuma ya tayar da wasu mutanen a wuri wuri daban su jaddada addini. Aw fi baladin akhar, ko a wani garin. Yuqayyidu Allahu li hadha ad-din man yansuruhu, Allah sai ya samar ma wannan addini wanda zai taimake shi, wa yahmihi, ya tsare shi, wa yuhafizu alai. Muna tare? Yace wa ja'a fil hadith, ya zo cikin hadisi, annahu fi akhir zaman, cewa a ƙarshen zamani, tuttakhadhu sunanu bid'an, za a ɗauki sunnoni a matsayin bid'a. Na'am, tuttakhadhu sunanu bid'an, sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a koma a dinga kallon su a matsayin bid'a. Wal bid'u sunanan, bid'o'i kuma sai a ce su ne sunna. Kaga mun zo wannan zamanin ki, ka gani, musamman a Najeriya. Hatta idza ghayyirat yuqalu ghayyirat din, har zuwa lokacin da ghayyirat, aka canja komi, sai kuma daga baya a dinga ce ghayyirat din, ai an canja addini, ghayyirat din. Wa iza ankartaha qalu laka tunkiru din. Ko hatta iza ghayyirat, har zuwa lokacin da in aka yi ƙoƙarin A kawar da wannan bid'an da aka riga aka ɗauke shi sunna ɗin nan, sai a ce ghayyara din, ai wannan ya kawar da addini. Saboda an riga an ɗauki abin a matsayin addini. Wai za an kartaha, idan ka zo kana inkarin wannan abin, kana cewa ba addini ba ne, bai kamata a yi ba, kaza kaza kaza, ƙalu laka, sai a samu mutane suna ce maka tunkiru dina, ai kana inkarin addini. Da Allah, wannan ba shine exactly abin da yake faruwa ba? Wannan kaman a Najeriya yake kuma a yanzu yake. Eh, Allah ya sauwaƙe. Qawluhu, mala ya ce faɗin al-Imam al-Barbahari da ya ce fa khalafa as-sirat al-mustaqima fa kharaja min al-islam, wato ya saba ma hanya madaidaiciya ya fita ya bar musulunci. Ya'ani abin da ake nufi anna sahibal bid'ati, dan bid'a, ya tajara bihi al'amru, al'amarin zai dinga jansa kaɗan kaɗan kaɗan, hatta ya kuna dinuhu kulluhu bid'an, har sai addininsa gaba ɗaya ya zamo bid'a, wa ya min al-islami, ya fita a cikin musulunci, iza lam yabqa fi dinihi shay'un min as-sunan, ko iz lam yabqa fi dinihi shay min as-sunan, saboda a cikin addininsa ya zama ba wani abin da ya rage na sunna. Allah ya sauwaye. Eh, saboda lokaci yayi kuma an samu gaban kwana, za mu dakata a nan.